Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kotun Masoya. Kamar yadda mai sauraro yake bibiyar shirin, shari'a ce wadda aka faro makonni da dama da suka gabata tsakanin Shamsiya Yunusa da kuma Sadauki Yunusa a wannan kotu mai albarka, kotu mai lamba ta 2, ƙarƙashin mai shari'a Salisu Abdul. A madadin magatakardar Buhari Isa, kai tsaye za mu je ga mai girma alkali domin jin yadda wannan shari'a za ta kasance.
To, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda magatakarda ya gabatar da zaman wannan kotu, ina ga gadan-gadan za mu shiga cikin wannan shari'a. Kuma zan je ga lauyoyi domin su gabatar da kawunansu.
Masu sauraron, assalamu alaikum, sunana Barista Khadija Abdullahi Tukunta, baristan kotun masoya.
Masu sauraro, assalamu alaikum, sunana Barista Jamila Muhammad Ibrahim.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Barista Fatima Ismail Muhammad.
To, lauya Jamila.
Ya mai girma mai shari'a.
Gashi Allah ya dawo da mu zaman wannan kotu.
Na'am. To alhamdulillah. Wato ya mai girma mai shari'a, yau ne kotu ta yanke a matsayin ranar da za a gabatar da hukunci na wannan shari'a.
Na'am.
Kuma muna farin cikin shaida wannan kotu mai albarka cewa a shirye muke da mu karɓi duk wani hukunci da ta tsara.
Lauya Khadija.
Mai shari'a.
Kin ji abin da lauya Jamila ta ce?
Na ji.
Kuma a shirye kuke a yi wannan hukunci a yau?
A shirye muke, amma mu ma muna da shaidar da Sadauki yau ya zo zai gabatar da ita a gaban kotu. Idan ya gabatar, mu a shirye muke da a yanke hukunci.
Lauya Jamila, kin ji abin da lauya Khadija ta ce?
Wato ya mai girma mai shari'a, Ina neman afuwar 'yar uwa Khadija bisa ga abubuwan da nake shirin faɗa a yanzu. Ina son ta san cewa ita kotu ba gurin wasa bace ba, sannan kuma kotu ba ta yin abubuwan ta kara zube. Ya kamata a ce idan aka saka wa mutum doka, to ya bi dokar nan. Idan yana da wani dalili da zai hana shi bin wannan dokar, to tun da wuri ya kamata ya shimfiɗa, ba wai a mayar da kotu gurin wasa ba. Mun zauna muna ta jiran shaida, shaida a ƙa'ida alƙali har uzuri ya yi masa alfarma, ya ba shi lokaci. Wannan shaida bai zo ba. Muna neman lauya Khadija da ta janye wannan wasa da take yi, domin wasa ne kotu, dan ba gurin wasa ba ce ba.
Lauya Khadija.
Sai mai shari'a.
Na'am.
Sai daga wannan ba wasa bane ba. Ko ranar da aka bashi time ɗin ya shigo kotun nan, amma muna tashi yana shigowa. Sai nake ce mai
Muna tashi yana shigowa ko yana shigowa muna tashi?
Yana shigowa muna tashi.
To kin ga bai tadda mu ba kenan.
Ya tadda mu. Ni ya tadda ni, dan ni ma ina fitowa daga kotu na gan shi.
Na'am.
Kuma din dan ba za ku gan shi bane, ba lallai ne ta hanyar da muka bi kuke bi ba. Amma muna fita na gan shi, kuma shaida ta zo da ita. Dama ai ita kotu ta ji shaida ta yanke hukunci. To sai na ga uwa an bar shi ya bayyana shaidarsa ko?
To, lauya Khadija, kotu ta ji hanzarinki, kuma kamar yadda lauya Jamila ta ce, yau ne aka sa rana domin a yanke hukunci a cikin wannan shari'a, domin tuni da aka riga aka baku dama ta ƙarshe don ku gabatar da shaidunku, kuma ba ku iya kawo su a lokacin da ya kamata ba. Kamar yadda ta faɗa, kotu ba guri ne da za a yi jira ba, duk da dai kalmar wasa da ce amfani da ita ba kalma ce da ya kamata a ce an faɗe ta a gaban kotu ba, domin ba wasa aka zo yi ba. Amma dai duk wani hanzari da kuke da shi kusan ya riga ya ƙare, domin yau ne aka sa rana za a yanke hukunci a cikin wannan shari'a, kuma ga yadda hukuncin kotu zai kasance. Shamsiya Yunusa ita ce mai ƙara a cikin wannan shari'a, kuma ta yi ƙarar Sadauki Yunusa ne bisa zargin yaudara, cin zarafi da kuma tijara da yake zuwa har ƙofar gidansa yana yi mata. Ta ce sun yi soyayya tare da Sadauki har kuma aka zo batun aure, an kai duk abin da ya kamata na aure gidansu. Ya rage kwanaki 8 a ɗaura musu aure, sai Sadauki ya zo da batun yana so a ɗaga biki, yayin da ta ce da shi sai dai tunkari magabatanta domin wannan magana ba ta bace. Bayan da ya samu magabatanta ne suka yi magana, da faru ba su amince da a ɗaga biki ba, kasancewar tuni 'yan biki sun fara hallara. Amma da ya ce da su hatta gidan da zai saka Shamsiya bai samu ba, mahaifin Shamsiya ya ce akwai wani gidansa a unguwar Beci wanda babu kowa a ciki, su je su zauna a ciki har Allah ya sa ya kammala nasa ko ya samu nasa. Amma Sadauki ce a'a, shi dai a daga biki. Iyayen Shamsiya ba a san ransu ba suka amince da buƙatar Sadauki, amma suka ce je lokacin da ya shirya ya zo a yi bikin. Ta ce tunda Sadauki ya shura takalmansa ya tafi, sai da ya shafa kusan shekaru 3 ba amo ba labari, ba saƙo ba waya, har kuma ta gaji da jira ta ba wani dama ya fito. Yanzu magana ta yi nisa da shi saurayinta na biyan, har an tsaye da ranar biki, kwatsam sai ga Sadauki ya dira kamar daga sama. Ya zo ya ce ya dawo a yi biki, ita kuma ta ce ai tuni ta fasa aurensa. Nan fa Sadauki ya ce ba za ta sabu ba, babu wanda ya isa ya raba shi da Shamsiya, har kuma yake zuwa ƙofar gidansu yana tara musu mutane, yana yi musu tijara. A dalilin haka ne Shamsiya ta garzo gaban wannan kotu ta masoya domin neman kotu ta hana Sadauki ci gaba da yi mata barazana da yake mata, sannan kotu ta tuhume shi da laifin yaudara. Lauya Jamila Muhammad da Khadija Gadon Kaya su ne lauyoyi masu wakiltar Shamsiya, yayin da lauya Hafsa Ahmad Jingau, lauya Asma'u, lauya Khadija Tukuntawa da lauya Fatima suke kare Sadauki a cikin wannan shari'a. Domin tabbatar da zargin da suke yi akan Sadauki, masu ƙara sun gabatar da shaidu guda 5, yayin da Sadauki ya kare kansa sannan kuma ya gabatar da shaida guda 1. Shamsiya Yunusa ita ce shaida ta farko a cikin wannan shari'a ɓangaren masu ƙara, kuma ta shaida wa wannan kotu cewa Sadauki ya yaudare ta ita da iyayenta. Ya dawo kuma yana tayar mata da hankali. Ta roƙi wannan kotu ta yi masa tsakanin da Sadauki. Da take amsa tambayoyi daga lauyoyin Sadauki, Shamsiya ta ce ita yanzu ba ta son Sadauki, gara ma ya haƙura. Muhammad Muhammad shine shaida na biyu a ɓangaren masu ƙara, kuma ya shaida wannan kotu cewa shine zai auri Shamsiya a halin yanzu. Bikinsu bai wuce watanni 2 ba. Ya ce Sadauki ya sha zuwa ya same suna zance shi da Shamsiya ya ci zarafinsu.
Ya tara musu mutane, har ya taɓa yi masa barazana idan bai fita hanyar Shamsiya ba, duk abin da ya same shi shi ya siya. Da yake amsa tambayoyi daga lauyoyin Sadauki, Muhammad Muhammad ya ce shi bai nemi aure akan aure ba, sai da ya tabbatar an mayo da Sadauki kayansa, sannan shi ya fara zuwa wurin Shamsiya. Malam Yunusa shine shaida na uku a cikin wannan shari'a, kuma shine mahaifin Shamsiya. Ya shaida wannan kotu cewa Sadauki ya nemi cutar masa da ya. An mayarwa da Sadauki dukkanin kayansa. Yanzu Muhammad ya bawa auren Shamsiya. Sadauki ya yi masa rashin ta ido, shi ne ya hana 'ya'yansa su ɗauki mataki akan Sadauki lokacin da ya zo ƙofar gidansa yana yi musu tijara. Da yake amsa tambayoyi daga lauyoyin Sadauki, Malam Yunus ya jaddada cewa shi Muhammad Muhammad ya bawa Shamsiya kuma shi za ta aura. Ya yi wa Sadauki tayin gidan da za su zauna shi da Shamsiya lokacin da ake ƙoƙarin yin bikinsu, amma ya ƙi. A fahimtarsa Sadauki ba auren Shamsiya ya yi niyyar yi ba. Sadauki ya shafe kusan shekara 3 ba san inda yake ba. Sun nemi iyayen Sadauki don jin wani hali yake ciki, amma ba su same su ba. Sun je inda suka san iyayen Sadauki suke da zama, amma ba su same su a can ba. Sun mairo da Sadauki kayayyakinsa ta hanyar mai unguwa, wanda dama shine aka kawo kayan tare da shi. Hasali ma shine ya jagoranci masu kawo kayan aure, wato 'yan uwan Sadauki dan su Shamsiya. Mai unguwa Umar shine shaida na huɗu a cikin wannan shari'a a ɓangaren masu ƙara, kuma ya kotu cewa shine ya yi wa iyayen Sadauki iso a gidan Shamsiya, tare da shi aka kai kayan auren Sadauki. Iyayen Shamsiya sun tuntuɓe shi halin da Sadauki yake ciki, shi ma ya iya bincike amma ya kasa gano inda Sadauki yake. Haka 'yan uwan Sadauki. Da yake amsa tambaya daga lauyoyin Sadauki, mai unguwa Umar ya shaida wannan kotu cewa yanzu haka kayan auren Sadauki yana hannunsa. Ya karɓi wannan kaya ne daga hannun iyayen Shamsiya a matsayinsa na uba, na uban ƙasa kuma jagoran al'umma, sannan kuma da shi aka kai kayan auren. Bai kai kayan kotu ba, suna hannunsa. Sadauki da 'yan uwansa ba su san an dawo masa da kayan ba. Ya iya ƙoƙarinsa don ganin ya nemi Sadauki ko iyayensa ya ba su kayan, amma hakan ya ci tura. A shirye yake kawo wannan kaya gaban kotu idan aka buƙaci hakan. Hamida ita ce shaida ta biyar a cikin wannan shari'a a ɓangaren masu ƙara. Ta shaida wannan kotu cewa sun yi soyayya tare da Sadauki, ya kai mata toshin sallah, har ya je ya gaida iyayenta. Daga baya Sadauki ya gudu kuma ta neme shi ta rasa. Ta yi bincike a unguwar da ya ce a nan yake, amma ta gano ba a nan yake ba. Da take amsa tambayoyi daga lauyoyin Shamsiya, Hamira ta ce ita ta gamsu Sadauki mayaudari ne. Neman sa ma take yi ta bashi kayansa da ya kawo mata. Ita yanzu ba ta son Sadauki, ko ya dawo ba za ta saurare shi ba. Tana tausayawa Shamsiya. Ba ta zo gaban wannan kotu ba ne domin tana ta yaƙi Sadauki, ta zo ne don ta taimaki kotu ta yi adalci a cikin wannan shari'a. Sadauki shine shaida na farko a ɓangaren waɗanda ake ƙara, kuma ya shaida wannan kotu cewa gaskiya ne ya nemi a daga aurensu da Shamsiya, ana saura kwana 8 a daura musu aure. Gaskiya ne mahaifin Shamsiya ya yi masa tayin wurin zama, amma ya ce a'a. Yanayin nema ne ya sa shi wannan tafiya, kuma a tsawon lokacin da yake can ya zo gida har sau 3, kuma ya je wurin Shamsiya. Ya ce suna yin waya akai-akai da Shamsiya. Ya aiko abokinsa Bala ya kawo Shamsiya saƙo har sau 3. Sau 3 yana zuwa gurin Shamsiya, kuma mahaifinta ya san ya zo. Zuwan da ya guda 3 ba su gana da mahaifin Shamsiya ba. A iya saninsa har yanzu kayan aurensa suna gidansu Shamsiya. Bai samu labarin wani zai auri Shamsiya ba. Ya tabbata har yanzu Shamsiya tana son sa. Da yake amsa tambayoyi daga lauyoyin Shamsiya, Sadauki ya ce shi bai yi wa mahaifin Shamsiya rashin kunya ba. Duk abin da aka ce yayi to cikin so ne, a shirye yake a yi bikinsa da Shamsiya. Bala Muhammad shine shaida na biyu a cikin wannan ɓangaren masu wanda ake ƙara. Ya shaida wannan kotu cewa a gabansa Sadauki ke yin waya da Shamsiya. Sadauki ya aiko shi wurin Shamsiya har sau 3. Ya raka Sadauki wurin Shamsiya sau 3. Mahaifin Shamsiya bai san ya zo ba, bai taɓa yin sallama da mahaifin Shamsiya ba, bare ya ce masa Sadauki ne ya turo shi. Da yake amsa tambayoyi, Bala ya ce zuwa uku da ya yi wurin Shamsiya wanda Sadauki ya turo shi, bata taɓa kawo masa koda ruwa ba, bare ta yi masa kyakkyawar mara ba, kuma ba su yi wata kyakkyawar dogon hira tare da shi ba.
Bai taɓa tarar da Shamsiya tare da wani ba. Baya faɗa a Sadauki irin tarba da Shamsiya ta yi masa. Duk lokacin da aka aiko shi, Shamsiya ba ta taɓa bashi saƙo ta ce ya kai wa Sadauki ba, ko da na gaisuwa ne. Bisa la'akari da shaidun da suka gabata a gaban wannan kotu, abin lura a nan shine, shin ko ɓangaren masu ƙara sun iya tabbatar da zargin da suke yi wa Sadauki na cewa ya yaudari Shamsiya? Shin ko Sadauki ya iya kare kansa da bisa zarge-zargen da ake yi masa? Tsakanin gidan Shamsiya da Sadauki, wane ne ya nuna karanta a cikin wannan batu? Lokacin da Sadauki ya nema a ɗaga aurensa da Shamsiya, ya rage kwanaki 8 ne a ɗaura musu aure tare da ita. Sadauki ya kai duk wani abu da ya kamata na aure gidan Shamsiya. Mahaifin Shamsiya ya yi wa Sadauki tayin bashi wurin zama, amma ya ce da shi a'a, a ɗaga bikin. Ya tura abokinsa Bala wurin Shamsiya har sau 3. Bala ya ce duk zuwa ukun da ya yi gidan Shamsiya bai taɓa yin tozali da mahaifin Shamsiya ba. Kenan ba wurin mahaifin Shamsiya Sadauki ya tura Bala ba. A iya tsawon lokacin da Sadauki ya ɗauka baya nan, iyayensa da suka shige masa gaba wurin neman auren Shamsiya ba su taɓa zuwa wurin iyayen Shamsiya sun faɗa musu ga halin da Sadauki yake ciki ba, ko ga yadda batun neman auren Shamsiya da Sadauki yake ciki ba. Hasali ma mahaifin Shamsiya ya tabbatar da wannan kotu cewa ya yi duk mai yiwuwa domin ya gano inda iyayen Sadauki suke don ya tuntuɓe su wani hali ake ciki, amma hakan ya ci tura. Ya ce a ƙarshe yanke shawarar ya nemi mai unguwa, wanda dama shine tsani a lamarin auren Shamsiya da Sadauki. Dukkanin kayan aure da iyayen Sadauki suka kawo musu na auren Shamsiya sun baiwa mai unguwa. Mai unguwa Umar ya tabbatar da cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da marigayi mahaifin Sadauki. Shi aka dawo da kayan auren Sadauki kuma ya karɓa ya ajiye. Ya ce shi ma bai san Sadauki ba, bai san Sadauki ya dawo ba sai da ya ji labari a kotu. Sadauki ya ce shi bai ma san mai unguwa da mai unguwa aka je nema masa auren Shamsiya ba, kuma bai san an dawo da mai unguwa kayan aurensa ba, bai kuma je wurin mai unguwa ba. A nan Sadauki mai ɗauki mai unguwa a matsayin uba ba kenan, duk da cewa yana matsayin aminin mahaifinsa. Kuma kotu bata gamsu da cewar Sadauki bai san tare da mai unguwa aka je kai masa kayan aure ba, duk da shaida ta gabata cewa har godiya ya je yi wa mai unguwa lokacin da aka sanar da shi cewa tare da shi aka je gidan Shamsiya nema masa aurenta. Uba shine a haƙo ya zaɓa wa ‘'yarsa, musamman budurwa, miji. Shamsiya, mahaifin Shamsiya ya ce ya baiwa Muhammad auren Shamsiya. Sadauki ya ce suna waya da ita, amma Shamsiya suna waya da Shamsiya, amma bai ce. Shamsiya ta ce ita a yanzu ba ta son Sadauki, Muhammad take so. Kenan yunkurin da Sadauki ya yi na sai lalle ya dawo ga Shamsiya kutse ne ga soyayya, kuma neman aure shi so tsuntsu ne, yakan tashi daga kan wannan bishiya ya koma kan waccan. Sadauki ya riga ya ɓarar da damarsa, don haka ya zama tilas ya haƙura da auren Shamsiya. A nan kotu ta ɗage jingine auren Shamsiya da Muhammad da ta yi a baya, ko yanzu ana iya ɗaura musu aure, kuma kotu tana gargaɗin Sadauki da a hirɗinsa ya fita har saboda Shamsiya. Mahaifin Shamsiya, Shamsiya da ma Muhammad sun tabbatar da wannan kotu cewa Sadauki ya sha zuwa ƙofar gidan Shamsiya tare da yi musu tijara da ɗiban albarka. Sadauki ya ce hakan duk cikin soyayya ne. Kotu tana ganin soyayya ba hauka ba ce, ko shi so ya san darajar mahaifi ya kuma san ta siriki. Duk mutumin da aka ce kana son ‘yarsa to ya zama tamkar mahaifi a gare ka. Rashin ta ido da Sadauki ya nuna mahaifin Shamsiya abu ne da bai dace ba. Barazana da Sadauki ya yi wa Shamsiya da ma wanda za ta aura Muhammad laifi ne wanda ya saba kashi na 222 na kundin tafikar da wannan kotu ta masoya, kuma kotu ta same shi da laifin aikata wannan laifi. Hamida ta zo gaban wannan kotu ta kuma shaida wannan kotu cewa Sadauki ya yaudare ta, ya kuma cika rigarsa da iska. Kotu ta baiwa Sadauki damar kare kansa daga zargin da Hamida ta yi a kansa, amma ya kasa, duk da damar da kotu ta bashi har na tsawon lokaci ta yi jiransa, amma bai iya zuwa gaban wannan kotu ba. Duk da cewa lauya Khadija ta sanarwa da wannan kotu cewa Sadauki ya zo wannan kotu bayan ta riga ta tashi, a wurin kotu tamkar bai zo bane. Hamida Bayan da Hamida ta gama bayar da shaida a gaban wannan kotu, Sadauki wanda ya kasa kare kansa daga shaidar da Shamsiya ta bayar, don haka kotu ta gamsu da abin da Shamsiya ta faɗa mata, kuma ta gamsu cewa Sadauki ya yaudari Hamida, sannan ya yaudari Shamsiya. Bisa la'akari da waɗannan bayanai da kuma muhawarar da lauyoyi suka tafka a gaban wannan kotu, wannan kotu ta samu Sadauki da laifuka guda biyu. Na farko laifin yaudara, na uku yin kutse ko yin barazana ga masoya. Lauya Khadija.
Ya mai shari'a.
Kafin kotu ta zartar da hukunci a cikin wannan shari'a ko ta yanke wa Sadauki hukunci, akwai wani roƙo da zaki na a sassauta masa?
To, ni to ina roƙon dai duk hukuncin da za a yi masa, a yi masa mai sauƙin.
Na, saboda me?
Saboda shi ma ya iya ƙoƙarinsa, kuma shaidan ma da ranar dan da ya makara ne da zai fitar da kansa.
Yanzu kin gamsu ya fitar da kansa ba?
Bai fitar da kansa ba tunda bai halitta zaman kotu ba.
To, sakamakon roƙon da ita lauya Khadija ta yi don a sassauta wa Sadauki, wannan kotu ta zartar da hukunci kamar haka. Kotu ta yanke wa Sadauki ɗaurin wata 6 a gidan gyaran hali ko ya biya tare naira 200,000. Kotu ta hori Sadauki da ya riƙa share harabar babban masallacin Juma'a na unguwarsu har na tsawon sati 8. Wannan shine hukuncin da kotu ta yi a cikin wannan shari'a. Ina ga kafin mu je ga lauya Jamila, watakila za mu je ga Buhari Isa mu sha mu dan kurkurwa. Buhari Isa, gare ka. Barkanmu da dawowa. Lauya Khadija.
Ya mai shari'a.
Kin ji yadda hukuncin kotu ya kasance?
Na ji.
Me za ki ce?
Alhamdulillah, hukunci yayi. Dama tun da ka ai in kotu ta yanke hukunci ya riga yayi, ta yi duba yana ta yi adalcin da za ta yi take yankewa.
Ko a ɓangaren kun gamsu da wannan hukunci?
Mun gamsu.
Akwai dama da kotu ta bayar ta ɗaukaka ƙara idan wanda bai gamsu da wannan hukunci ba.
Sai
Ko sai kin shawara da shi Sadauki?
Yi, sai mun yi shawara ya ji yadda hukuncin ya, in yana da wannan sai.
To, lauya Jamila.
Ya mai girma mai shari'a.
Kin ji yadda hukunci ya kasance?
To alhamdulillahi. Mun gode wa Allah ya mai girma mai shari'a, kuma muna godiya ga gare ka kai ma ya mai girma mai shari'a da wannan hukunci da ka yanke, domin mun tabbata ka yi duba da ce da abin da ya dace ne sannan aka yanke wa Sadauki wannan hukunci, domin abin da ya fi haka ma ya cancanta a ce Sadauki an yanke masa. Dalili, ya yi wasa ne da rayuka na 'ya'yan mutane. Wannan wasa ne da rai, wasa ne da zuciya. Ya yi wasa da zuciyoyin 'ya'yan mutane.
Amma kin ji shi ma har rashin lafiya ya gama da ita da dalilin wannan wannan turka-turka da aka yi.
To ya Wannan kuma abu ne wanda ba za mu tabbatar ba, domin mu ba mu gani ba, ba mu ga shaida ba. Domin mu duk abin da muke yi muna yin sa ne tafa da shaida. Eh, muna yin shi ne tafa da shaida, tafa da hujjoji kwarara. Sadauki bai gabatar da wata hujja kwakwara wacce za ta kore abin da ya aikata ba. Wannan shine dalilin da yasa muke jin daɗi da wannan hukunci da kotu ta yanke masa, domin zai zama izina ga masu aikata ire-iren waɗannan abubuwan, waɗanda su ma ba mamaki wasunsu suna ji. Duk wanda ya ji irin hukuncin da aka yi wa Sadauki, idan yana yi ya kamata ya gyara ya daina. Wala Allah shi in aka tashi yanke masa nasa hukuncin masu yafi na Sadauki tsauri.
Mahaifin Shamsiya ya nuna cewa shi mutum ne jajirtacce a cikin wannan abubuwa da a cikin wannan turka-turka da ta faru. Har kuma ya bayyana irin yunkurin da ya yi don ya gano ina Sadauki yake ko ina iyayensa suke. Akwai iyayen da zaki ga irin haka ta faru da su, amma sun zauna sun naɗa hannayensu har suna jiran shi wannan saurayi ya dawo. Wannan kamar sakaci ne.
Sosai ya mai girma.
Shin me zaki ce dangane da irin su?
Wato zaka duba ka ga kamar shi yanda ya shaida mahaifin Shamsiya ya nuna cewa dama na ɗaya shi ƙofarsa a buɗe take ga dukkanin 'ya'yansa.
Wanda haka ya kamata iyaye su kasance.
Yawwa, ya kasance duk abin da 'ya'yansa suke ciki yana sani, saboda ya ba su wannan damar, yana zama ya tattauna da su, ya hira da su. Ka san idan ka zauna kana wasa da dariya da yaro na 'yan wasu lokuta, kamar kar ya zama na yaro ya san ka akan kawai kai ba wasa ne, tsauri ne. Ko yaya kake wajen rashin son.
Wasa. Akalla ka ringa ba wa ɗanka dama ya san jin daɗin wasa da kai. Ko da na wasu lokuta ne, ya san a'a, yanzu zan iya zuwa in ɗan ja baba da wasa in masa dariya. A'a, yanzu kai yanzu ba lokacin da zan iya wasa da shi ba ne ba. To idan yaro ya san wannan, to zai kasance duk wata matsalarsa ya ɗauko ta zai kawo maka. To kuma ai shine babban jin daɗin, daga lokacin da iyaye suka kasa samun nasarar jin matsalolin 'ya'yansu, daga lokacin baraka ta ɓalle.
To a cikin wannan shari'a kin ga kwata-kwata ba a magana uwa ba. Yawanci iyaye suna da tasiri akan 'ya'yansu mata. Wannan uba ya nuna kamar ya fi ƙarfin gidansa, domin a cikin magana kwata-kwata zaki ji ba a sa uwa a ciki ba. Wanda yawanci iyaye mata sukan bi ra'ayin 'ya'yansu ko kuma iyayen 'ya'yansu bi ra'ayin uwa. Wataƙila da an bi ta uwa da ba a kai ga zuwa wannan kotu ba, bari a zo wannan gaba.
To, ya mai girma mai shari'a dai.
'Ya'yansu ko kuma iyayen 'ya'yansu bi ra'ayin uwa. Wataƙila da an bi ta uwa da ba a kai ga zuwa wannan kotu ba, bari a zo wannan gaba.
To, ya mai girma mai shari'a dai, kusan duk abin da ya wakana, shi dai mahaifin wannan yarinya jajirtacce ne. Sannan idan ma a ce ita wannan yarinya ya kasance tana zuwa kamar mahaifiyarta ta san duk abin da take ciki, to shi dai din shi din ne dai shugaba a gare su, kuma ya karɓi nauyin komai a kansa. Sannan ita ma mahaifiyar, wala Allah a cikin abubuwan da ta san da akwai ko maybe ita ma yana damunta, ai ba za ta kasa kamar a ce raba wannan idea ta da mijin ba. Wala Allah ita ma akwai abubuwan da ta fuskanta wanda ta shaida masa. Ta shaida masa, ya san da su, amma kuma shi din shine muryarsu gaba ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa ba a samu ganin wannan mahaifiya a kotu ba.
Sadauki ya yi zargin cewa yana yi wa Shamsiya aiki, wanda watakila mahaifinta bai san ana yin wannan aiki ba. A irin wannan yanayin zaki ga iyaye mata kamar sun fi son, kamar ko da saurayin yana nesa, matuƙar zai yi riƙa yi wa yarsa aiken dan abun batarwa, zaki ga ba su damu da ya zo ko kar ya zo ba. Me zaki ce dangane da irin waɗannan iyaye?
To, wannan gaskiya mai girma mai shari'a, mutum musamman mata masu ba da ƙofa ga irin wannan, zaka ga yawanci ba wai ba a samu a cikin mazan ba, amma ɗaiɗai ne. To kina buɗe ƙofar da baraka za ta shigo miki ne har cikin gida, domin daga lokacin da ka nuna kai kana kwaɗayin abu, to daga lokacin ka fara samun gaskiya matsala a rayuwarka. Idan mutum ya gane cewa abin hannunsa ka fi so, to shi ta inda Sadauki ya samu matsala kenan. Ba wai mun tabbatar da cewa yana mata aike ba ne ba, a'a, amma dai in ma yana yi din, to su dai wannan aike nasu nashi bai tsone musu ido ba. Bai tsone musu ido, domin da ya tsone musu ido, to da Shamsiya ma ba za ta zo gaban wannan kotu na farko ta kawo ƙararsa ba. Na biyu, Yawwa, na biyu kuma ba za ta ce ita ta fasa auren shi ba.
za ta iya jiransa duk lokacin da
Ko da za ta fasa aurensa, ya mai girma mai shari'a, ba za ta kawo ƙararsa wannan kotun ba, za ta ci gaba da cin abin hannunsa. Ka gane wala
Wato wannan yana nuna cewa ita ma ta samu kyakkyawar tarbiyya.
Wannan haka yake, ya mai girma mai shari'a. Mun yaba musu ƙwarai da gaske.
To muna godiya, Lauya Jamila. Lauya Fatima.
Na mai girma mai
Kin ji yadda hukunci ya kasance?
Na ji.
Kuma abokiyar aikin ki ta ce kun yi na'am da wannan hukunci. Da dai ta cewa za ku je ku tattauna ku ga me ya kamata ku yi dangane da wannan hukunci da aka yi. Akwai batun neman aure wanda a wannan zamanin za a iya cewa ya bambanta da na da da ake yi. Kusan yanzu an ce, misali a cikin wannan shari'a an daga biki ana saura kwana 8 a yi aure, kuma an zo an tafi kusan shekara 3 ba a zo an yi auren ba. Ba ki ganin kamar ana shiga hakkin ita mace, musamman a ce ta sa rai saura 'yan makonni, wata ma an fara kwalliyar biki da sauransu, kuma a zo a ce an tafi shekara 3?
Gaskiya kam. Wannan ayi duk da dai ni nake kare Sadauki.
Amma dai magana Sadauki, mu kalli abin da yake faruwa.
Gani gaskiya wannan ba zai ma taɓa yi wa za a sati ɗaya sannan kuma a tafi shekara 3. Ai ya zo ma kamar da wasa a wannan lamarin. Saboda iyaye gaskiya, mahaifin yarinya ba zai iya jira har shekara 3 ba a sati ɗaya. Kuma gashi na duk da bayan ya yi masa makara ya ce ga gidansa in ma matsalar gida ne.
Kaga ai baya so a ɗaga bikin nan. Kuma bikin ma bai fi ma a ɗan ɗaga watanni ba, sai a tafi har shekara 3. Dole in ta samu wanda ya zo mata ta aure shi, tunda dai mace ce.
Fatima, wanda ya maka tayin gurin zama, wataƙila ko da sadaki ne kace baka da shi, zai iya biya maka.
Sosai ma.
Kuma ai akan yi aure ma bashi.
Haka ne.
Na sadakin.
Ana yi.
Wataƙila da Sadauki ya yarda an ɗaura auren a wannan lokacin.
Da sun fahimci juna da mahaifin Zai iya mai komai da komai.
Yakan iya tafiya. Zai iya tafiya da shi ta Shamsiya can inda yake.
Gaskiya ne, zai iya mai komai da komai, saboda kaga ya ɗauke Sadauki kamar ɗa. Tunda duk ɗan da duk mutumin da ya zo gun ya ce yana son 'yarka, to kai ma za ka ɗauke shi kamar ɗa ne.
To akwai batun rashin kunya da aka zargi Sadauki ya aikata wa shi mahaifin Shamsiya. Me za ki ce dangane da samari, musamman gurin alaƙarsu da mahaifin mace yayin da aka samu irin wannan saɓani? Wanda kin ga kamata a ce ya kalle shi a matsayin uba.
Haka ne.
Tunda wanda ka je ka ce kana son 'yarsa, ai mahaifi ne a gare ka.
A mahaifi ne sosai mana, kuma ko a hanya ya ga kayi wani abin a misali ba daidai, zai iya same ka ya ce wani abin da kai, saboda ya ɗauke shi a kai ma sai ka ɗauke shi kamar uba, tunda dai ai tunda kana son 'yarsa, to ai kai ma ya zama babanka.
Haka ne.
In dai kana da hankali, kana da tarbiyya, kana da abin.
To, Lawyer Fatima, muna godiya. Wataƙila za mu je ga na ga wayoyin sun fara harba.
Haka ne ya mai shari'a. Bari mu je ga masu sauraro mu ji su kuma yadda suka kalli wannan hukunci da aka yanke. Lambar mata 080 9 wato 66 200 0885, 08066200885, sai kuma maza 08090420885, 08090420885, sai kuma sako na kwarta kwana 07052530029. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ina tare da Rama Salisu daga gurin da.
To Rama Salisu, ya ki kalli wannan hukunci da wannan kotu mai albarka ta yanke?
Gaskiya na bibiyo ku har zuwa ƙarshen wannan hukunci da aka yanke.
Na'am.
Kuma gaskiya wannan hukunci ya yi daidai.
Na'am, to muna godiya.
Ban taɓa samun ku gaskiya, ina yin shirin koyaushe.
To masha Allah, da fatan zaki ci gaba da bibiya.
Gaskiya wannan hukunci ya yi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Masha Allah, Buhari ta da alƙali da suka lauyoyi, ina muku barka da safiya.
To muna godiya.
Yau kuna tare da Abubakar Muhammad na Iba.
To Malam Abubakar, mece ta gudunmawa kan wannan hukunci da aka yanke yau?
To, mun daina hukunci da ko ta yi, kuma muna godiya saboda akwai 'yan baya irin wanda suke wannan abun. Gaskiya a yadda muka ji yadda suka su ba shaida suka bayar da su kansu lauyoyi da suke bincike da su kansu wanda aka ji ta bakin su, gaskiya bai daidai ba. Abu da ce bai daidai ba saboda irin yadda ya gaba ɗaya kuma gaskiya kuma an ba shi dama ya zo har sau kusan uku bai zo ba. Kuma wancan satin da ya wuce aka dinga jiran sa har kotun mata mai alfarma ta ce kowane lokaci idan ya zo ya yi su kansu. Kaga ko mutumin da yake da gaskiya ana duba duk daga inda yake, ai inda a ce yana da gaskiya wallahi sai ke to ma da asuba ya zo a ce a buɗe dare da ma tare da shi, kaga kenan yana da gaskiya kenan. To amma kuma ana ta jiran sa an shi ba an zo ba. To kuma ga nan kotu ta yanke hukunci, to Allah saka alkhairi, kuma Allah ya kiyaye yan baya, duk wanda ya irin wannan to ya san fa akwai hukunci da za a yi mai tsanani. Muna godiya a shi kansa a lawyer da wannan aiki da shi kansa mukaddashin magatakarda, Allah saka muku da alkhairi. Abubakar Muhammad Naiba, a tashi lafiya.
To Malam Abubakar. Assalamu alaikum.
Hello?
Hello, salamu alaikum. Ta, line na ta ya katse. Salamu alaikum. To muna godiya, da wa muke tare? To line naki ne yana ɗan tutsu ko in ce yana da ɗan tangarɗa haka. Ki ɗan matsa daga inda yake sai mu ji ki sosai. To muna godiya ƙwarai da gaske. Wata ko ta tari iska ne ba a jinta sosai yadda ya kamata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malam Buhari da alƙali, fata alkhairi.
To muna godiya, wane ne akan layi?
Kuna magana da Masta da Hassan mai shinkafa, karamar kuma Kura da ƙungiyar Aidan Allah.
To da wurin masta, kai ma ya ka kalli wannan hukunci da aka yanke yau?
Gaskiya abin da wannan hukunci aka yanke ya yi min daidai. Ai mai gaskiya ko a ina yake.
Na'am.
To aka ce bai da gaskiya zuwa yake. In dai aka tabbatar da gaskiya. Amma rashin gaskiya ne isa ma yake zuwa.
Haka kake gani?
Gaskiya haka nake gani sosai ma, ba in kana da kwarin gwiwa. In dai kana da gaskiya aka ce ka yi abu kace ba kai ba. Aka neme ka zo kuma akan lokaci. Kaga wannan za a gani eh kana fa da gaskiya, amma za ga mutum bai da gaskiya a an tura ma da san ma ya ki zuwa.
To muna godiya da wurin masa.
Da abin da zamu ce da wannan gidan rediyo dai Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara nasara. Wannan shiri sai bayan sallah, a fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya da wurin masta. To muka je ga saƙonni, wannan ya ce hakika wannan kotu mai adalci ta yanke hukuncin da ya dace akan Sadauki, sannan kuma ina yi wa wannan kotu fatan alkhairi, sako daga Ilyas Muhammad mai FC20 Yargaya. Sai kuma wannan saƙon yake cewa tabɗi jam har da sharar masallaci ko ba komai ya samu lada, sako daga Bilyaminu Sharaɗa. Sai kuma wannan saƙon yake cewa assalamu barka da waraka, mun gode Allah da wannan shari'a ta zo ƙarshe, Allah ya kyauta, Allah a yaushe yana bayan mai gaskiya, sako daga Hidaya Muhammad. Sai kuma wannan saƙon yake cewa assalam, hakika wannan hukunci yayi daidai, kuma dama abin da muke tsammani kenan, duba da yadda alamu ya nuna na rashin gaskiya suka tabbata a kan Sadauki, sako daga Abdulaziz Lawan Sheme, jihar Katsina. Sai kuma wannan saƙon yake cewa amma gaskiya na ji daɗin hukuncin da kotu ta yanke, ina yi wa alkali fatan alkhairi da fatan nasara, sako daga Amina Yahaya Sheka layin Malama Abu, ku tashi lafiya. Sai wannan saƙon yake cewa wato a gaskiya wannan hukunci yayi daidai wallahi, Allah ya ƙara wa kotu nasara ya ɗaukaka da FM da kuma alkali, sako daga Abdul A Ladan DKD. Sai kuma wannan saƙon ya ce hakika wannan tuna karanta wannan saƙon. Wanda ya ce assalamu kotun masoya, barka da aiki, gaskiya ni a ganina ya kamata a yanke wa mai laifi hukunci, to ai tuni an yanke watakil ka turo ne kafin a yanke hukuncin. Wannan ya ce gaskiya ban ji daɗin wannan hukunci ba, me yasa tun da Sadaukin ya zo ba a bashi dama ba an ji ta bakinsa, yanzu za a yi zargin an masa hukunci ba tare da an ji ta bakinsa ba, sako daga Umar Lawan. Sai kuma wannan ya ce salam, gaskiya mun ji daɗin hukuncin da kotu ta yanke, daga Aisha Sabon Gida. To bari mu koma ga salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawa kai tsaye kuna tare da Mu'azzam Misali tsohon garin na Angon Maryam insha Allah.
To Angon Maryam muna tare da kai.
Gaskiya wannan Ubangiji Allah ya saka wa wannan tasha da alkhairi.
Allahumma amin.
Sannan kuma ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi.
To muna godiya, me zaka ce a ga wannan game da wannan hukunci da aka yanke?
Gaskiya wannan hukunci da aka yanke shine daidai.
To muna godiya. Wa alaikum salam.
Buhari Isa an tashi lafiya?
To alhamdulillah, wace ce akan layi?
Aisha Muhammad ce daga Kurna.
To Malama Aisha, me zaki ce?
Wannan hukunci ya yi daidai, an yi maganin maza mayaudara.
Ko haka kike gani?
Eh, nan gaba in akwai inda wanda yake tunani gina maka sai ya fasa.
Su mayaudaran?
Eh.
To muna godiya Aisha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, barkan ku da wannan lokacin.
To barka ka dai.
Sai kuna tare da Jinna Su dama kadan Isa ne.
Na'am, to Nafsi kana tare da mu.
To gaskiya ina tare da ku, kuma mun ji wannan hukuncin da aka yake, gaskiya hukuncin nan ya mana daɗi.
Na'am.
Hukuncin haka yi, to Allah ya taimaka, Allah ya ɗauka muku, Allah ya ɗauka wannan ta mai albarka da duk na dama karanta.
To na'am, si muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai tausayin magana, barkan ku da aiki.
To barkan ki dai mutanen Gombe.
Ina yi wa lauyoyi fata alkhairi, musamman ma lauya Jamila, alkali mai girma da ana miki fata alkhairi.
To me zaki ce?
Hukunci gaskiya hukunci ya yi daidai, amma ma mai shari'a ya yi mai rangwame gaskiya.
Ya fa haka hukunci?
Kamata inda yake cewa maneminta ma zai gani, kamata yi nan ma a ce a masa hukunci na daban, gaskiyar magana, saboda 'yan baya.
To muna godiya sosai.
Ina muku fatan alkhairi, ku tashi lafiya.
To muna godiya.
Mara tausayin magana.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Suna na Labara na mai kunun tsamiya ƙofar na ita so da hawaye.
To Labarana, muna tare da kai so da hawaye.
Alhamdulillah, ni ma dai zan ce wa kamar wai adam da shi abin kamar yadda Fatima ce magana take cewa gaskiya wannan mai shari'a ya yi mai adalci da ta kawo da gaske. Kuma ni ma a nawa harsashen kuma a nawa tunanin gaskiya kotu ce, ina tunanin kotu ce mai matuƙar adalci, dan a matsayin abin da ya aikata da a ce hukunci za a yi da irin abin da ya aikata, gaskiya da hukuncin nasu zai tsauri, amma kuma da yake Allah ya taimake shi, shi alƙali ya dubi yanayin da yake ciki ya sassauta mai. To da fatan za a dinga samun sassauci a dukkanin shari'o'i da ake son gudanar da su. Suna na Lamara da mai faɗin kamiya ƙofar aikata da hawaye a tashi lafiya.
To muna godiya so da hawaye, kuma ba ku goyon baya kenan. To ga wani saƙo da yake cewa mun gode wa Allah da wannan shari'a ta zo ƙarshe kuma an yi adalci, babu inda aka nuna ɓangaranci ko son zuciya, sako daga Zaharaddin Lawan. Sai kuma wannan ya ce Buhari da mai shari'a a fatan nasara ga da lafiyan, wannan bai nuna za mu ɗaukaka ƙara ba, wannan bai nuna, to saƙon ne wannan bai nuna karaya ba, yake so ya ce za mu ɗaukaka ƙara insha Allah, sako daga Awal West, Zamfara State. To Awal, sai kuma wannan ya ce gaskiya kotu ta yi abin da ya kamata, Allah ya ƙara basira, sako daga 234 Musa Abubakar Yargaya. Sai kuma wannan ya ce assalamu alaikum, hukunci ya yi daidai wallahi, Sadauki ka gode wa Allah. Allah ya ƙara ɗaukaka da sako daga Fatima Fulani Sheka. Sai kuma wannan ya ce salam, gaskiya wannan hukunci da aka yanke wa Sadauki ya yi daidai, kuma muna fatan ya zama izina ga masu hali irin nasa, sako daga Halima Kura. Wannan ya ce mun ji daɗin wannan hukunci daga kawar da lafiyan Safiya Sani Abubakar mai dabino kulkul. Sai kuma wannan saƙon ke cewa salam, gaskiya tuna kan wannan. Sai kuma wannan ya ce a gaskiya mun ji zaman wannan rana kuma da hukuncin da aka yanke wa Sadauki, hukunci kuma hukuncin da aka yanke masa yayi daidai. Mudassir, sako daga Najib Mudassir Sale. Sai kuma ne ce a gaskiya ni ma ban ji daɗin wannan hukuncin ba, amma fa ya kamata Sadauki ka ɗaukar ƙara, sako daga Abdul SK Hayim Bako. Sai kuma wannan ya ce gaskiya wannan hukunci da aka yanke yayi daidai, Allah ya ɗaukaka wannan kotu da ma'aikatanta, sako daga Hamisu Suleiman Bunkure. Sai kuma wannan ya ce assalamu alaikum, hukuncin yayi daidai, daga Bashir Jafar Ensongo Gentle. Wannan saƙon yake cewa barka da aiki, ana yi muna jin daɗi, hukuncin da aka yanke yayi daidai, sako daga Real Muktar. Ta sai kuma wannan ya ce gaskiya na ji daɗin hukuncin da kotun masoya ta yanke wa Sadauki, a ci gaba da yanke wa waɗanda ba su kyauta ba hukunci, sako daga Fatima Mustapha Sanka Umu Ikram. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanku da wannan lokaci.
To barkanki dai.
Gaskiya yau ina cikin farin ciki na samu damar kama Dala FM.
To masha Allah. Hakuri yayi riba kenan.
Mun gode Allah, Allah ya ɗaukaka Dala, kuma wannan hukunci gaskiya ya yi mun sosai, ni a san suna ma ya fi haka sosai.
Hukuncin ko?
Eh wallahi.
To muna godiya.
To kuna magana da Asiya Sa'ad Abdullahi daga Wudil Ƙofar Fada.
To an gaida mutanen Wudil. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hello? To layin naka gaskiya yana da ɗan matsala. Bari mu ɗauki layi na ƙarshe ɓangaren maza duba da yanayi na lokaci. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ina wa baristoci da mai shira barka da safiya.
To barka kare, wane ne akan layi?
Yawa, kuna tare da Umar Muhammad Bunkure Borgo.
To Malam Umar, me za ka ce game da wannan hukunci da kotu ta yanke?
Abin da zan ce gaskiya wannan hukunci ya ɗan yi tsauri sakamakon ba a je ta bakin wanda ake kara ba.
To kana ganin a bashi dama ya kare kansa kenan?
Yawwa, ina ganin a bashi dama ya zo ya kare kanshi.
To muna godiya mutanen Bunku. To duba da yanayi na lokaci zamu koma ga mai girma alkali, ya ji dai yanda daban-daban ra'ayoyin mutane dangane da yayin da suka kalli wannan hukunci da aka yanke.
To Bahar Isa, shi ra'ayin mutane baya sauya hukuncin kotu.
Na'am.
Sai dai kotu ta ga wata sauya wannan hukunci.
Na'am.
Amma akwai abu guda biyu a nan. Na farko, masu cewa ba a ba wa Sadauki dama ya kare kansa ba. Idan mutane sun bibiyi wannan shari'a, Sadauki ya gabata a gaban wannan kotu ya kuma yi bayani shi ma na ɓangaren sa. Abubuwan da suka faru da kuma abin da ya jawo hakan ta faru.
Na'am.
A ƙarshe an zo da shaida mai suna Hamida, wadda ta zo da sabuwar magana.
Na'am.
Wadda ita ce aka nemi Sadauki ya zo ya kare kansa daga wannan zargi, amma ya kasa. Menene ya kasa? Kotu ta yi jiransa har zuwa ƙarshen shirin bai zo ba. Kuma ita kotu dama wadda ba ta jira.
Haka.
Tunda ta bashi dama ya kare kansa bai zo ya kare kansa ba, to kotu ba ta da zaɓi illa ta yadda da abin da shaida ya gabata a gabanta. Abu na biyu, dangane da masu cewa hukunci yayi yawa ko yayi kaɗan. Shi hukuncin kotu baya yin yawa baya yin kaɗan. Ya danganta da yanayin da aka yi hukuncin.
Na'am.
Idan aka lura da wannan abin da ya fara cikin wannan shari'a, ko da a ce Sadauki cewa aka yi tafiyarka ba tare da an masa wani abu ba, wato rasa ita Shamsiya da yi shi kaɗai ya ishe shi hukunci.
Gaskiya ne.
Ko babban abin da ya sa kotu ta yi masa wannan hukunci, akwai abubuwa guda biyu. Na farko, akwai rashin kunya da aka zarge shi ya aikata. Na biyu, akwai batun yin tijara ko barazana da yawa ita Shamsiya da kuma wanda zai aure ta.
Na'am.
Wanda kotu take ganin idan ta bar wannan to kamar ta ba wa samari ƙofa su gaba da irin waɗannan abubuwan ne.
Gaskiya ne.
Shi da ma hukunci ana yin sa ne don ya zama izina ga 'yan baya, ba wai shi wanda ya aikata hukuncin ba. Shi izina a kansa yanda ya samu kansa a cikin wannan hukunci, to kar nan gaba ya sake aikatawa. Shi kuma wanda bai aikata ba ya gane cewa idan fa na aikata same ni.
ga abin da zai faru Haka.
Fatan mu dai ya zama an ɗauki darasin da yake cikin wannan shari'a. Ina yi mana fatan alkhairi, kuma kamar yadda masu sauraro su da kansu suka faɗa, wannan shine shiri na ƙarshe sai bayan sallah idan Allah ya kai mu. Da fatan za mu yi ibadar azumi lafiya kuma Allah zai karɓi ibadunmu.
Na to a gurguje, wani albishir kake mana da su masu rar bayan sallah?
To bayan sallah dai kamar yadda muka saba, Buhari, akwai shirin kotun masoya na musamman Na sallah wanda insha Allah za mu yi, kuma daga nan shi alkali Sani Sayam zai dora da sabuwar shari'a da za a fara.
na sallah. Na'am.
In Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu lafiya.
Amin.
Na'am. To a madadin wato shi alkali mai kotu mai lamba ta biyu, alkali Salisu Abdul, da ya kawo ƙarshen wannan shari'a aka hatta ma sai kuma bayan sallah ɗin kamar yadda ya faɗa, sai kuma shi alkali mai kotu mai lamba ɗaya, alkali Sani Tayim, muna masa fatan alkhairi da kuma dukkanin barisocin waɗannan kotuna guda biyu masu albarka. Buhari Isa wanda na kasance da ku magatakardar kotun, sai kuma babban magatakarda Asma'u Sadiq da kuma shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu da kafatanin ma'aikatan Dala, muke muku fatan alkhairi masu sauraro, da fatan za ku yi Badar azumi cikin farin ciki da walwala. Allah ya sa mu dace. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
So da ƙauna ka kawo shi a kotun za mu.
Muryar Zamani.